والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin littafin Awasimul Ummatul Muhammadiyya min al-Qawasimul Wahabiyya, wanda karatu za mu yau na tara ko goma? Tara. To, a baya mun kawo malamai daga mazahib guda huɗu wanda suka tabbatar da matafiyar Muhammad dan Abdul Wahab, jagora na uku na Wahabiyawa. To, saboda ka shafi 37. Wa qad naqaltu min mufti Shafi'iyya awwalan, a na turo daga mufti na mazhabar Shafi'iyya a farko, wa muftil Hanabila, da mufti na mazhabar Hanbaliya, wa shaykhun kabirun fi mazhabar Hanafiyya, da kuma babban malami a cikin mazhabar Hanafiyya wanda shine Ibn Abidin. Wa naqaltu aidan min alimin kabirin, sanan na ciro to da har ila yau daga wani babban malami fi mazhabul Malikiyya, mazhabar Malikiyya, wanda shine Imam Sawi ko. Li ya'lamu al-waqifu ala hadhihi al-kararis, saboda wanda ya tsaya kan wayannan takaddu ya sani anna kasiran min fuqaha mazhab al-arba'a, cewa da yawa daga cikin faqihai guda huɗu, manyan malaman fiqh, wato mazhabobin nan guda huɗu, ya tabiruna Ibn Abdul Wahhab min al-khawarij, suna izana cewa dan Abdul Wahhab fa ba khawariji ne, huwa wa atba'uhu, da shi da mabiyansa. Wa kana wa safakan lidma'il abriya, mai yawan zubar da jinin kubutattu ne. Wa yazumu annahu huwa al-muslim al-mukhlis, sannan yana da cewa shi kadai ne musulmi tsantsa, wal kullu ghayruhu mushrikuna, kowa ba shi ba mushriki mushriki ne. Kama satara fi kalamihi min kitabi alladhi saddarahu bi banani, kamar da za gani a cikin littafin sa wanda ya saddara shi da yan yatsunsa. Wasan mahu kashfu shubhat, ya kira su da suna kashfu shubhat. To gashi nan aka sako aka ce wa hadal kitab, shi wannan littafi min bala'atil, wato balayal wahabiyya ya kamata ya zama min balayal wahabiyya, yana cikin musifar ita wannan ƙungiya ta wahabiyanci, allazi ammal alam, wanda ya game alam gaba ɗayansa. An gane ko? Yawwa, duk zaka ji yan ISIS, yan Shabab, masu dai wato ƙungiyoyin ta'addanci a duniya a yau, su Boko Haram, za ga dukkan su suna intima'i zuwa ga wayannan. Za ka san ce ƙala Shekul Islam Ibn Taimiyya, ƙala Shekul Islam Ibn Abdul Wahab. An gane ko? To wannan ya game duniya hatta da khala biladina, har sai da shigo garinmu. Yudar rasu ɗalabatu minhu, ana koyar da ɗalibai daga cikinsa. Fa wallahi ina rantsuwa da Allah, in lam yuqaf dirasatuhu lil gilman, in ba a dakatar da karantar da wannan littafi ga ƙananan yara ba, fala nabra'u min aqidati Boko Haram, ba za mu kuɓuta daga aqidar Boko Haram ba. Za a yi ta faɗarta, a ga ta koma nan, ta canja, ta sake kamanni, sunan ya canja. Ai da ba da can zuwan su an san wani abu Boko Haram, ba sai daga baya ba, amma daga ina ta fito? Daga gurin su ta fito. Allazi ammat zawaya biladina, wata ta zama ta lulluɓe ta game duk lokunan garuruwan mu, min tafjiril qanabil, na daga tashin bama bamai fil jawami, a masallatan juma'a, wa qatl muslimina bi ghairi haqqin, da kashe musulmi ba tare da haƙƙi ba. Wa shahidu ala haza, shahidi kan wannan, ma tarahu mabsusan fi hadal kitabi, za a gan shi misalansa da yawa a cikin wannan littafi, wa gairihi, da wani wannan littafin. An gane ko? Wa akbaru shahidin ala zalika, mafi girman shaida kan wannan magana shine ma ra'aynahu iyanan, abin da muka gan shi da idonmu, fil jami'il Kanawi alladhi bayna dar al imara, a masallacin juma'a na sarki wanda yake ƙofa gidan sarki, yawmal juma'a, ranar juma'a, ran 28 ga watan 11 shekara ta 2014. Yau shekara nawa kenan? Shekara 10 kenan. Haisu qutila aba'una wa ajdaduna, a gurin an kashe iyayenmu da kakanninmu a gabanmu, an sake bama bamai, ba bam ɗaya ba, min jama'atu Boko Haram, daga jama'a Boko Haram. Daga baya jagoran ba ya faɗa ba, ya ce su suke da alhakin wannan abu. Nas'alullah salama, muna neman Allah ya kama na ɗauki. To wai shi wannan littafin Kashfu Shubuhat da muka yi magana, ina zantukan da ke ciki wanda yake nuna ta'addanci, wanda yake nuna ko kuma yake koyawa? Kawai irin wannan zancen ne ba a san aiko. To wai ita gaskiya an tabbatar sai aka faɗa ta? Ai ba zai yiwu aka faɗa ba. Har ka zo suna ta cewa ai wai an ciro daga littafin wane ne, an ciro daga littafin Ibn Hajar Alhaitami, an ciro daga littafin Sawi, an ciro daga littafin wato ya sunan shi wannan malamin Abu Hayyana. Duk waɗannan maƙiyan Shehul Islam ne, wai maƙiyan Ibn Taymiyyah ne. To ku masoyan mu ne da ku kuke faɗa a gaban idanmu. Sadaka shi wannan abin da ya faɗa na zahiri na gaskiya a dole a faɗe shi, ba a hana ai naƙadi ba. Naƙadi wannan mamin na illa radun Umar dudun alaihi kowa, amma ai raddi na ilimi wannan ba matsala a ciki. Eh, wanda duk zai raddi yi, tunda kai da kai ba ka san kai ma za a yi ba, ai ba matsala a ciki. Yawwa, ba wani rikici, amma kawai ayi abin da zai zama to ka saddar gaskiya. Yawwa, amma ba abin da zai ba wani rikici a cikinsa. Allah ka sa mu dace. Iz ya qulu fihi, domin yana faɗa a cikinsa a shafi na 5, ya ce da Allah jama'a mu ji yadda ake ɗaukar musulmai ana kafirta su, ana cewa mushrikai ne, ana cewa jinin su halal ne. Gashi a shafi na 5 ya ce fa iza ta haqqaqta annahum muqirruna bi haza, in ka tabbatar da cewa suna da ikirarin wannan tauhidin, ma'ana tauhidin rububiyya, wa annahu cewa tauhidin rububiyya lam yudkhilhu fi tauhid allazi da'ahum ilayhi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bai shigar da su cikin tauhidin da manzon Allah ya kira zuwa gare shi ba. Wa arabta kasan anna tauhid allazi jahaduhu, cewa tauhidin da suka yi musun sa huwa tauhidul ibada, shine tauhidin wato bauta, allazi yusammi al-mushrikuna fi zamanina al-i'tiqad, wanda mushrikai suke kiransa a zamanin mu aqida, kama kanu yad'una Allah subhanahu laylan wa nahara, kamar da suke roƙon Allah wato safiya da maraice. Wannan mushrikan fa da kaja ce mushrikai a zamanin mu, yana nufin waɗanda ba su bi shi ba, shine ma'anarsa. Duk wanda bai bi shi ba to su ne mushriku na fi zamanina. Wannan mushrikin ko da yana karanta Qur'ani ko yana karanta hadisi, to a gurinsa mushriki ne. Kai ko yana sallah a masallaci, kai ko shine limamin juma'a, a gurinsa mushriki ne. Ni na mamakin wannan abin gashi zahira duniya duk ta sani, me na rikici a ciki? Ai mu abin da muka sani yan uwa, idan kana da wani jagora ba a cewa duk mutum komai nasa batacce ne. Dole za a samu wani abin an sami salaha a cikinsa, wani gurin kuma an samu ba daidai ba. To ba laifi ba ne ka yi riko da daidansa, abin da ba daidai ba ka kauce masa akan wannan abu. Wannan shine ka'ida. Amma ba kawai shikenan ka bashi kadasa cewar ai ba wata magana wannan tsarkakakke ne. A'a, ba ai wannan, ba ai wannan mutum ba. Wannan mutum da ya kai wa a duniya kakaf ɗinta shine Annabi Muhammadu. Shi kadai ne bai da komai na matsala a cikin rayuwarsa duniya da lahira. Amma wanda duk baka sani ba, wanda Sayyidina Abubakar Allah ya kare da gare shi, me yake cewa idan an yabe shi? Cewa yake cewa rabbi a'lamu bi min nafsi wa ana a'lamu bi nafsi minan nas, rabbi ghfir li ma la ya'lamuna waj'alni aksara mimma yazunnuna. Wannan jawabin sayyidina Abubakar ne. Abin da yake faɗa kenan. Ba wato Allah shi ya san ya ce shi ya san kansa fiye da kowa, kuma Allah ya fi shi sanin sa, sanin kan nasa. Sai ce ya Ubangiji, ko da an yabe shi ba, sai ce Allah ka gafarta min abin da ba su sani ba, sannan abin da suke zato gare ni ka sa na huce haka. To wannan fa shine mafi tsarki a cikin al'umma annabi Muhammadu. Saboda ba wani wanda zaka bashi kadasa in ba annabi Muhammad ba, shi kadai ne. An gane ko? Yawwa, amma ba zai yi kawai shikenan mutum ya zo yi abin da yayi ya kakkama. Yanzu misali in ka ɗauko Ibn Taymiyyah da kuke cewa ku duk a littafin Raqul Aswad na fuskanci ba abin da ya dame su in ba Ibn Taymiyyah ba. To abin mamaki shine shi Ibn Taymiyyah nan da Allah a ɗauko tarihinsa, shi tun da ya zo karatu ya dinga bayewa kawai, bai ɗauko malamai ya zazzaga ba, bai ɗauko malamai ya faffaɗi maganganu a kansu ba. Abin mamaki, a ƙyale duk wannan malaman da suka wuce shi ko da suka mu'arada da shi. Misali ka ɗauko kamar irin su Ibn Arabi as-Sufi da sauran malamai waɗanda ya saba da su a cikin fahimta, ya yi da su. To shi sa mutane su dinga muwazana. An gane ko? Yawwa, amma dai Allah ka samu dace. Wannan ba wani abu ba ne ba, kawai dai muna ishara ne kan wasu al'amura. Kuma duk mai maganganu akan littafin Awasim yayi haƙuri, na biyu na nan zuwa. Na biyu na tafi, wallahi zai ga wannan ba a faɗi komai ba kai. Eh, ba a faɗi komai ba. Na biyu na nan insha Allah. Muna fatan dai Allah ya ba mu a damar karasawa kuma ya ba da damar bugawa insha Allah a fama shugaba sallallahu alaihi wasallam. To waya qulu har ila yau Muhammad dan Abdul yana faɗa a cikin shafi na 7, ya ce wa inna ma ya'nuna bil ilahi, abin da suke nufi da ilahu shine ma ya'anil mushrikuna fi zamanina bi lafaz sayyidi, shine abin da mushrikai suke faɗa a zamanin mu da lafazin sayyidu. Aisha suka na mu daina cewa manzon Allah sayyidina, shine abin da su burin su kenan, kaka ce da manzon Allah sayyidina. Eh, Ka ja junan su ma rigima ake, wani ya ce annabi babba dan babba, an ce dan me zaka ce annabi babba dan babba? Su duk wani abu na girma annabi abu rigima ne a gurin su. To Allah ka shirya. Eh, ko da yake ba za mu ce dukkan su ba, dan yanzu wannan aya junan su ne ko? Wani ya ce annabi babba dan babba, sai wani ya ce masa dan me zaka ce? Kaga ashe ba duniya suka haɗu suka zama ɗaya ba kenan. To Allah ya sa mu dace. Waya qulu, yana faɗa a cikin shafi na 12, ya ce wa ana azkuru laka ashiya'a, zan gaya maka wasu abubuwa mimma zakara Allah fi kitabihi, na daga abin da Allah ya ambata a littafinsa, jawaban, jawabi ne likalamin, ga wani zance da ihtajja bihil mushrikuna fi zamanina alaina, wanda mushrikai suka kafa hujja a kanmu a zamaninmu. Abin mamaki, wai jifa da shirka shi kuma ba komai? Wanda ka ce masa wani mushriki ne shi kuma ya zo tabbata ba mushrikin ba kenan. Ga hadisi na manzo Allah sai man qala li akhihi ya kafir faqad ba ya aduma ko to waya qulu. Har ila yau yana faɗa a cikin shafi na 21 zuwa na 22, ya ce wa sirrul mas'alati, sirrin ita wannan mas'ala, annahu idza qala ana la ushriku billahi, idan mutum ya ce ni bana tarayya da Allah, ana ji, fa qul lahu, ga ya masa ce wa mashirku billahi, menene tarayya da Allah? Wannan ban ji dan Abdul Wahab yake faɗa. Fassirhu li, fassara mun. Fa in qala, in ya ce huwa ibaratul asnami, shine bauta gumaka, fa qul, tambaye shi ka ce wa ma ma'ana ibaratul asnami, me ma'anar bauta gumaka? Fassir hali, fassara min ita. Fa in qala, idan mutum ya ce ana la abudu illa Allah illa Allah wahdahu, ni ba na bauta kowa sai Allah shi kadai, fa qul, tambaye shi ka ce ma ma'ana ibaratul lahi wahdahu, me ma'anar bauta Allah shi kadai? Fassir hali, fassara min ita. Fa in fassara hadi ma bayyana alqur'anu, in ya fassara shi da abin da qur'ani ya bayyana, fa huwa al-matlubu, shine abin nema. Wa in lam ya'rifu, in bai sani ba, to fa kaifa yadda ishi an huwa la ya'rifu, ya zai da'awa a bayan bai sani ba? Da Allah ka zo na zauranci. Wa in fassara zalika bi ghairi ma'anahu, in ku ya fassara wannan, ana ji ko? Da Allah kai yanzu an ce fassara mun, in ka ce wato ana la a'budu illa Allah wahdahu, ni ba na bauta kuwa sai Allah shi kadai. To in an ce ma me ma'anar ibadatul lahi, fassir hali ko sai ka fassara shi da abin da Qur'ani ya bayyana, to shine abin da ake nema. In kuma bai sani ba, to ya mutum zai da'awa abin da bai sani ba? Sai ce wa in fassara zalika bi ghairi ma'anahu, idan ya fassara haka ba da ma'anarsa ba, bayyanta lahul ayatul wadihat, sai ka bayyana masa ayoyi wanda suke mabayyana fi ma'anar shirki billahi wa ibadatul awsani, a cikin ma'anar shirka da Allah da kuma bauta gumaka, wa annahu allazi yaf'alunahu fi hadha zamani bi ainihi, ita kuma wannan shine abin da suke a wannan zamani zahirinsa, hakikaninsa kenan. Wa anna ibadatullahi wahdahu la sharika lahu hiya allati yunkirunaha alaina, sannan kuma wai bauta Allah shi kadai ba abun tare abokin tare da shi, shi suke mana inkari. Waya sihuna kama saha ikhwanuhum, wai suna yin ihu ko suna kwarmato irin yadda iyan uwansu suka yi kwarmato. Su waye yan uwan nasu? Hai su kalu, yayin da suka ce aja alal alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Kowa dai san wayannan su waye, kafirai ake magana, amma ya ce musu yan uwansu. Shi za ta ce qultu wal mushrikuna alladhina yaqsiduhum Ibn Abdul Wahhab fi kalamihi hadha, su mushrikan da dan Abdul Wahhab yake cewa yake nufin su da a wannan magana, hum sa'irul muslimin allazina laysu ala dariqati, su ne sauran musulman da ba sa kan tafarkin sa fil aqida, cikin aqida, li'annahu, domin shi Muhammad dan Abdul Wahhab yara man khalafahu fi aqidati yakunu kafiran wa mushrikan, shi yana ganin duk wanda ya sa masa a cikin aqida sa, wato zai zamanto kafiri ne ko kuma mushriki ne. Kama kana da Abul khawarij min qablu, kamar da dama wannan shine al'ada hawarijawa tun tun. Wa dalilu ala zalika, dalili kan wannan, qauluhu fi nafsil kitab, faɗin da shi dan Abdul ya a cikin littafin a shafin 13. Da Allah ku ji wannan zancen me ya ce? Sai ce wa ma zakartahu li ayyuhal mushriku. Da Allah ku ji wannan magana ba. Abinda ka gaya min ya kai mushriki, min alqur'ani aw kalamin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga alqur'ani. Wani mushriki ne da Allah ya san alqur'ani har da karanta shi? Aw kalamin nabi ko? Sai ce la a'rifu ma'anahu, ban san ma'anarsa ba. Walakin sai dai in ji dan Abdul Wahhab, a qadau annahu kala anna kalam Allah la yatanaqad, na tabbatar zancen Allah babu munaqaba a cikin sa. Wa anna kalaman nabi sallallahu alaihi wasallama la yukhalifu kalam Allah azza wa jalla, kuma zancen manzo Allah ba zai saba da zancen Allah ba madaukakin sarki. Qultu, sai nace ya laita shiri, ya dan kankanin sani na, kaifa yastadillu mushriku bil ayatil karima, ya za a yi mushriki ya kafa da ayar qur'ani wal ahadith sharifa da hadisan manzon Allah madaukaka? Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ka kiyaye mu.
Wa balaga Ibn Abdul Wahhab fi nail min al-ummah al-muhammadiyya fi zamanihi. A dan Abdul ya ƙara mubalaga wajen wato kai mutuƙa wajen sha'anin al'umma manzala a cikin zamaninsa, hatta ja'ala shirkal awwalina akhafa min shirkihim, har sai da sa shirkar mutanen farko irin su Abu Lahab da Abu Jahil ta fi sauƙi daga shirkar mutanen zamanin dan Abdul Wahhab. Haisu ya kulu, yadda yake cewa a cikin shafi na 25. Faiz da Allah yanzu yana mutanen suna son a zauna lafiya? Eh, ba su da niyyar zama lafiya kwata kwata. Fa iza arabta anna hadha allazi yusammi al-mushrikuna fi zamanina hadha al-i'tiqad, idan ka san abin da waɗannan mushrikai suke faɗa a zamanin mu wanda shine i'tiqadi, huwa shirku allazi unzila fihi al-Qur'an, shi ne shirkar da aka sauko al-Qur'ani dan a kauda ita, wa qatal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annas alaihi, man zala iya ki mutane akan sa. To sai ce ga zancen nan, fa alam kai sani anna shirkal awwalina, cewa shirkar mutanen farko a khaffu min shirki ahli zamanina, shine mafi sauƙi daga shirkar mutanen zamaninmu. Allahumma hudaka, Allah mana neman shiryarka. Wa tafarrada Ibn Abdul Wahhab, Ibn Abdul Wahhab ya ci gaba da ci gaba, ana ji ko, hatta qassama shirka wal kufra a qasaman idda min indi, har sai da dinga rarraba shirka da kafirci rabe-rabe daga gurinsa. Faqala, sai ce hunaka shirku da'awa, akwai shirka ta da'awa, an gane ko, wa shirkun niyya, eh, ita kanta niyya ma akwai shirkata, wa shirku da'a, biyayya ma akwai shirka. To yanzu kan babanka ya za a yi kenan, ko ba haka ba ne ba? Na san duk yadda abin ake kakka bi shehunanka, misali ka ba annabi ko kuma ka ba Allah kadai, an gane? To bin babanka kuma ba, ita mace ta mijinta kuma ba. To wa shirku da'a wa shirku muhabba, haka nan so kakka so wani in ba Allah ba manzon Allah ba, wa kufur hatta manzon Allah kakka so shi ya wuce yadda ake zato, ka so Allah fiye da manzon Allah, haka suke faɗa. Wa shirku muhabba kenan, sannan wa kufur takzibi, wa kufur ibai, wa kufur shakki, har da kafircin kokonto, wa kufur iradi, da kafircin bijirewa, wa kufur nifaqi, da kafircin munafunci. Tun daga shafi na 50 har zuwa shafi na 53. Qultu zalika li'annahu laysa lahu hammun illa takfiri, saboda bai da wata himma, bai da wani aiki in ba kafirtawa, wa nisbatu shirki ila al-ummah islamiyya, da jingina shirka zuwa al'umma ta musulmai. Wa hadha ghaidun min fayd takfir Ibn Abdul Wahhab lil ummah al-muhammadiyya. Wannan dan kaɗan ne daga cikin wato mai yawa na kafirtawa da dan Abdul Wahhab yayi wa al'umma manzon Allah. Wal'ana kuma nan gaba za mu akwai ƙari, an gane ko, akwai ƙari, za mu yi ƙari nan gaba. Wal'ana nan taqilu ila takfir atba'ihi lil ummati al-muhammadiyya. Yanzu kuma za mu ci gaba zuwa ga kafirtawa da mabiyan dan Abdul Wahhab suka yi ga al'umma manzon Allah, kama warisuhu min qa'idihim salis hadha, irin yadda suka gaje shi daga jagoransu na uku wannan. Fa naqulu, sai mu ce qala al-Qannuji, ko kuma kafin ɗin ana masa kasra a wasu wani gurin, ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Addinin Khalis a juz'in farko shafin 140, ya ce bari ku ji wani abu, ya ce taqalidul mazahibi min ash-shirki. Ba da zaman yi magana kufur shirkur wannan da'a ba, mu yanzu nan ba muna dan magana mu ce Malika ba ne mu, ma'ana mabiyan Imamu na Maliku, ko ba gane ba? To wannan ma shirka ce a gurin su. To ga abin da shi wannan malamin ya ce taqalidul mazahibi min ash-shirki, eh, wato taqallinci da mazhabobi shirka ne. Wa bi zalika ala zamihi kafara kullal ummata islamiyya yau. A bisa wannan kaga ya kafata dukkan al'umma musulunci a yau, la'anna al-ummata al-yawma, domin al'umma a yau hum ahlul mazahib al-arba'a, su ne ma'abutan mazhabobi guda huɗu, wa hum indal wahabiyya kuffar, a wajen wahabiyya kafirai ne. Ko da ba ka ce a wajen wahabiyya ba, a wajen shi wannan Kannuji din, dan gashi ya rubuta littafin addinin khalis, ya ce taqallil mazahib min shirki, paragraph bai sannan shi gaba bayani. Wa qala Ali bin Muhammad ibn Sinan al-mudarris fi Masjid an-Nabawi wal Jami' al-Wahabiyya, musamman al-Jami' al-Islamiyya. To wannan ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Al-Majmu'ul Mufid min Aqidati Tauhid. Me yake cewa? Yace ayyuhal muslimuna, ya ku musulmai, shafi na 44, ya ku musulmai, la yanfa'u islamukum, musuluncin ku ba zai amfani ba, illa iza a'lantumul harbal ashwa, face kun bayyana yaƙi wanda yake wato mai kunzumin jama'a, ala hazihi turuqus sufiyya, a sanan tafarkin sufayen, faqadaytum alaiha, ku karar da ita, qatiluhum qabla an tuqatilu Yahuda wal majusa, ku yaƙe su kafin ku yaƙi Yahudawa da majusawa. To abin mamaki shine a dai alqur'ani da muka sani akwai yaƙar Yahudawa da majusawa, amma ba mu ji an yi yaƙar sufaye ba. Shi kuma Qur'ani Allah ya ce ma farradna fil kitabi min shay'in, To ba mu sani ba a ina su bayan suka makale. Eh, shi da baka ce Allah bai san da su ba ko? Yawwa, to kuma gashi Allah ya faɗi wanda za a yaka, har an faɗi irin tsarin yaƙin da ya zo ala lisan rasulihi, ta ma ji labarin su ba ciki. Allah ka sauƙi, Allah ka kyauta. To wal wahabiyya, su wahabiyawa kaffarat ahla kullal bilad al islamiyya wa ulama'iha, sun kafarta wasu daga ciki kenan. Ana jigo mu daina gamewa gaba ɗaya, tunda ba kowa ne yake da wannan fahimtar ba a cikin su. Sun kafarta dukkan wato garuruwan musulunci da malamanta, kama fi kitabi Abdurrahman Hafid ibn Abdul Wahhab, jikan dan Abdul, wannan kaga dan gida ne ma ko? Yawa, al-musamma Fathul Majid, a shafi na 75, yayin da yake cewa khususan idza urifa, musamman idan an san anna aksar ulama al amsar al yau, mafi yawan malamai na garuruwa a yau, la ya'rifuna min at-tauhid illa ma aqarra bihi al-mushrikuna, ba san wani abu na tauhidi ba sai abin da mushrikai suka yi itikadi da shi. To wannan fa duka abin mamaki duk akwai a cikin littafan su a rubuce. Eh, amma wato sai aka yi shakulatin bangaro, sai kuma aka shiga wani abin daban. Wa fil kitabin musamman halaqatun mamnu'a, yana daga cikin littafin da ya zo mai suna halaqatun mamnu'a ta'alif Husam al-Aqad, shafi na 25. A suna kafarta man yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam 10,000 marra, wanda ya salati ga manzo Allah 12,000, eh, ko 10,000 ko aw ya qul la ilaha illallah alf marra, ko ya salati la ilaha illallah ya ce ya faɗi sau 1000. To sai karsa shi kuma me laifin sa yawan da iye wato in yayi kaɗan ba komai. Allah ya sauƙi. To wa hatta sayyida Hawwa radiyallahu anha, hanna na Hawwa, wato uwar mutane ma kenan gaba ɗaya. An gane, lam taslam min takfir alwahabiyya, bata kuɓuta daga kafircin wahabiyawa ba. Laha gare ta, kama zakara zalika Kannuji, kamar da shunan Kannuji ya faɗa a cikin littafin mai suna Addinin Khalis. Wancan da mun kawo shafin 140 ko, to shi kuma a shafin 120, ana ji ko? Haisu ya kula ga abin da ke cewa as-sahihu, zance mafi inganci, anna shirka inna ma waqa min Hawa faqad duna Adam. Wai wannan shirkar iya kawai na Hawa a ce ta yi banda Annabi Adam. Falamma atahu ma salihan ko ja'ala lahu shirkan fi ma atahu ma. To shine sai suka fassara ta. Eh, sai suka fassara ta wai na Hawa ita ce kadai ta shirkar banda Annabi Adam. Wanda malamai sun faɗa ba shirka ake nufi ba a nan gurin. Allah ka kyauta. Wastadraka Ibnu Usaymin ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi Ibnu Usaymin ma har gyara ya ci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A littafin sa mai suna Al-Khilafu Bainal Ulama'i wa Mawqifuna Minhu. Al-Khilafu Bainal Ulama'i wa Mawqifuna Minhu. Wato yadda malamai suka kasan kowa san akwai saɓani tsakanin mazahib ko? Yawwa, mazhabin Malikiya ta saba da Hanafiya a mas'ala kaza, mas'ala kaza, mas'ala kaza. To yaya wannan? Dan su a gurin su ba zancen saɓani, kawai nassi za a bi. In an bi nassi ba za a saba ba. Kowa ya gaya musu su ba nasushin suke bi ba, amma akwai ka'idar bin nassin aiko wanda suka gada da wajen malamai. Su kuma da yake yan to sai ka shiru akai. Yawwa, sai kawai suka zo suka kwaba irin nasu. Barka ji. A shafi na 17 na wannan littafi mai suna Al-Khilaf Bainal Ulama wa Mawqifuna Minhu. A faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la yusalli yanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza. Wannan kowa ya san hadisin nan ko? Yawa, hadisin ne wanda manzon Allah ya ga wa sahabbai bayan an dawo daga wannan ko Khandaq. Ce to annabi ya ce, annabi ya faɗa yake ga wa sahabbai la yusalli yanna ahadukum al-asra. A wata riwaya ta Muslim la yusalli yanna ahadukum adh-dhuhra. An gane, kada wanda ya sallaci wannan sallah sai a Bani Quraiza. Shikenan sahabbai suka to da aka tabbata lokacin sallah yayi, sai sahabbai suka rabu biyu. Annabi ya ce kan mi sallah sai mun je Bani Quraiza, ko da rana za ta faɗa ba za mu yi sallah ba sai mun je Bani Quraiza. Wasu suka ce a ba annabi abin da yake nufi, abin da yake nufi mi gaggawa tafiya, amma idan sallah ta kama mu tunda mun san kitabun makuta ce za mu tsaya mu sallah. Shikenan sahabbai wasu suka tsaya suka yi sallah a hanya, wasu kuma sai da suka je sai da magariba ta yi rana ta faɗi suka je, sannan suka rama sallar magariba la'asar, sannan suka rama sallar magariba, sannan suka sallar isha. Da annabi sun ya zo sai ce kowa yayi daidai, falam yu'annif wahidan minhum. Haka Bukhari ya rawaito a cikin littafinsa, kowa yayi daidai. To amma abun mamakin shine, ana ji ko yanzu ga hukuncin annabi ko cewa kowa yayi daidai. To sai Ibnu Usaymin ya ce wala shakka, ba kokonto, anna sawaba, cewa daidai, ma'allazina sallu salata fi waqtiha, Suna tare da wanda suka yi sallah a lokacinta. Dan Allah, wannan magana ba ci gyaran annabi ba? Annabi ya nuna kowa ya daidai, kai kuma ka zo ka ce ba ka ji ba, wai wala shakka, wai ba kokonto cewa daidai ina tare da waɗanda suka yi sallah a cikin lokacinta. To fa idza qaranta bayna qawli hadha wa ahli hadisi, idan kai muqarana tsakanin wannan faɗin na Ibn Usaymin da ƙarshen hadisin, ta bayyana laka istidrakuhu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wal iyaz billah. To wannan gyaran nasa zai bayyana gare ka. Wanzur ila Ibn Baz, kai duba zuwa Ibn Baz, kaifa yalmizu talwihan bi kufr sahabiyyin jalil, inda yake ishara a fili da cewar wani sahabi maɗaukaki mai suna Bilal bin Haris al-Muzani yake jingina kafirci zuwa gare shi. Ashe kaga kai dan an kafirta ka yanzu sai ka gode Allah ba ka shiga cikin zirin su Bilal dan Haris al-Muzani. An fahimta ko? Haisu ya kulu, ga abin da ke cewa. Wani hadisi ne ya kamata mu kawo hadisin tukunna? Hadisin nan na Malikud Dar, kowa ya san shi, na sahaban nan da ya zo gaban kabarin manzon Allah lokacin Amr Ramada da aka yi fari zamanin Sayyidina Umar. Ya zo gaban kabarin manzon Allah yana cewa, "Ya Rasulullahi, istasqil ummataka fa innahum qad halaku." Ya ma'aikin Allah, ka nemi shayarwa ga al'umma. Annabi fa yana kabari. Ina masu cewa wanda ya je tambayi manzon Allah ko ya roki manzon Allah ya zo mushriki? To nan gashi sahabi ya zo, kuma hadisi ingantacce da shaida Ibn Hajar. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya faɗa yake cewa isnadi ingantacce. Saboda kaga ba mu da buƙatar wani dan Albani ya zo ya fassara ko ya inganta mana. Ibn Hajar al-Asqalani ya inganta, magana ta riga ta kai. Saboda haka ya zo ya ce hadisi, ya zo ya ce, "Ya Rasulullah, istasqil ummataka fa innahum qad halaku." Wannan sahabi bayan ya koma gida, an gane, sai yi mafarki da manzon Allah. Ya mafarki da manzon Allah, annabi ya gaya masa cewa to ka gaya za a yi ruwa lokaci kaza, kama je ga sako, je ga sai ka gaya wa Sayyidina Umaru ya bi sannu sannu a cikin abu kaza da abu kaza da abu kaza. Ya ko zo iga Sayyidina Umaru. Shi Sayyidina Umaru bayan an gaya masa cewa na je gaban kabarin manzon Allah, ga yadda na yi, ga kuma yadda na samu ja'iza na yin farki da manzon Allah. Bai ce masa ka zama mushriki ba, bai ce ka ɗauko hanyar shirka ba. An gane ko? Bari ma faɗuwa i gwiwarsa a ƙasa yana, "Ya Ubangiji, la wato iya abin da zan iya kenan, Allah ka kawo min ɗauki." Sayyidina Umar mana ya gaskata abin da ya faru a cikin wannan da mafarkin da kuma zuwa gaban kabarin. To me yake cewa? Sai yake cewa, in ji shi Ibn Baz, wa anna ma fa'alahu hazar rajul, abin da wannan mutumin ya aiwatar. Waye mutum? Waye rajulun? Bilal bin al-Haris al-Muzani, sahabban manzon Allah. Wannan abin da yayi sai ce munkarun, abin ki ne, wa wasilatun ila shirki, kuma tsani ne zuwa shirka. Lakallahu ya Bilal sahabi. Eh, Allah ya rama maka ya kai Bilal sahabi. To wannan mai neman wannan magana duba cikin Fathul Bari juz'i na 2 shafin 631, daba as-salafiyya. Wa qad addatu wa qahatu Ibn Usaymin. Ibn Usaymin zancensa ya bayu ila alqawli fi kitabi hasad ibn Asil tamas mai suna Liqa'ul Babul Maftuh, wanda Liqa'ul Babul Maftuh littafi ne wanda aka tattara masa daga cikin latusin da yi, bi anna al-hafiz Ibn Hajar al-Asqalani wal Hafiz an-Nawawiyya, Ibn Hajar da Nawawi, laysa min ahli sunna, ba sa cikin ahli sunna, wal iyaz billah. To ba sa ahli sunna, shi kuma dan ahli sunna ne, kaji ba? To kai tafiyar da aka yi, Ibn Hajar ba ciki a cikin jama'a ka, Nawawi ba cikin jama'a ka, kai ka tsoron Allah ran alkiyama wallahi. Wa qamatul wahabiyya, wahabiyawa sun tsaya bi takfirul ummati jama'a, da kafirta al'umma gaba ɗaya, min al-asha'ira wal maturidiyya, kama fi muqaddimati Muhammad ibn Salih al-Fawzan, kamar yadda zuwa cikin littafin Fawzan, al-kitab al-musamma at-tauhid ibn Khuzaimah. A wani littafin wato ya yi dan rubutu ne a cikin littafin tauhid na Ibn Khuzaimah, muqaddimarsa yana cewa al-asha'ira wal maturidiyya talamizul jahmiyya wal mu'tazila wa afrahul mu'attila. Su asha'ira da maturidiyya ɗaliban jahmiyawa ne da mu'tazilawa, sannan kuma 'yan tsaki ne na mu'attilawa. Wa fi kitabihim, akwai littafin su mai suna at-tauhid na wato al-marhat saniya, safi na safi al-awwal, talif al-Fawzan, Wazarat Tarbiyya wa Ta'lim, Mamlakat Arabiyya Saudiya, da aka buga shi shekara ta 2024. An gane ko? Shafi na 66 da 67. Wasafu fi hadha al-kitab al-muqarrar rasmiyan fi madarisihim, sun sifanta wannan sun sifanta ash'ariyawa da maturidiyya da shirka a cikin wannan littafin wanda suka aje suna koyawa ɗalibansu. Wa qalu anal mushrikin al-awail, sannan sun faɗa game da mushrikan farko, suka ce fa haula al mushrikuna, su wayannan mushrikai, Hum salaful jahmiya wal mu'tazila wal asha'ira. Wayannan mushrikan da ake faɗa su ne iyayen gidan jahamiyawa da mu'tazilawa da ash'ariyawa. Wa fi kitab shayyim Ibn Baz, a littafin mai suna Fatawal Aqida na Ibn Baz, ya kula yana cewa anal mustagisina, wanda suka yi istigasa da manzon Allah, suka nemi taimakon annabi, Allah ka ba mu, muna neman taimakon manzon Allah, wal mutawassilina, da masu tawassuli da manzon Allah, bil anbiya wal awliya, mushrikuna kafaratun, mushrikai ne kafirai, la tajuzu munakahatihim, bai halatta a aure su ba ko su aura, wala dukhuluhum al masjid haram, bai halatta shiga masallacin harami ba, wala mu'amalatuhum mu'amalatul muslimina, bai halatta mu'amala da su mu'amalar musulmai ba, wala widda ul jahala, ko da sun yi da'awar jahilci, wala yultafatu ila kaunihim juhalan, ba za a yi waiwaye cewa jahilai ba ne ba, bal yajibu an yu'amalu mu'amalatul kuffari, eh, wajibi a yi musu mu'amala irin mu'amala ta kafirai. Fatawa fil aqida na shi Ibn Baz. To ga wata magana nan katuwa, balid a Abdul Aziz al Bar'i al Yamani, wani mutum mai suna Abdul Aziz al Bar'i al Yamani yayi da'awa a cikin littafinsa mai suna Qira'il Asinna, shafi na 36, Qira'il Asinna, ya ce tambihun, fadakarwa, hal baqiya li ibadatil asnami hazzun fi zamanina haza? Wai shin bauta wa gumaka ya wanzu, ana ji ko? Wato ya samu wani hazzi a wannan zamanin namu, bauta wa gumaka. To aljawabu, amsa, wallahu alamu, Allah ne masani. Sai ce wai inna ibadatal asnami kasiratun fi zamanina haza, bauta wa gumaka mai yawa ce a wannan zamanin namu. To ya ci gaba da cewa wa min tilkal asnam, daga cikin wayannan gumaka akwai qabru Ibnu Alwan, kabarin wani wali ne, wa Shazali wal Hadi wa Abi Dairin wal Badawi wa qabru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da su a gurin su kabarin manzala ma sun kira shi da wannan lafazin da aka faɗa. Ka ji abin da manzala ce, ina cewa Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Amma ga su ba su iya ba, sun rubuta a littafin su kabarin manzon Allah shi ma sanam ne. Kaburat kalimatan takhruj min fihi fala'anatullahi ala man aza rasulahu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya la'anci wanda ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai wannan ba shi muka ce ba, a in dai shi ya cutar to har da shi a ciki. Duk wanda ya cutar da manzon Allah to Allah ya la'ance shi. Kurum magana ta wuce. To ga magana na a ƙasa. Inna lillahi wa inna Allahumma la tu'akhizna bima fa'ala subhanahu minna. Allah ka karki mu abin da wawayen cikin mu suka yi. Aina haula'i min qawlihi sallallahu alaihi wasallam. Ina wa'annan mutane suke? Daga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da Ahmad dan Hanbali ya rawaito a cikin Musnad, hadisi na 7358. Yace Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Allah kaka sanya kabari na ya zamanto gunki da za a yi masa bauta. Hal zalla fi tiqada hazal wahabi? Yanzu wannan ya tabbata a cikin aqidar wannan bawahabi anna Allah lam yastajib li rasuli sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah bai amsa manzon Allah ba. Subhanallahi. Wa azunnu anna hadha ar-rajula jarrahu ila zalika maqalat al-Albani fi Tahdhir Sajid. Ina ga wannan abin da ya dace wannan magana shine zancen da Albani a cikin Tahdhir Sajid shafi na 68, min qawli, daga abin da yake cewa ya ce wa mimma yu'safu lahu, yana daga abin bakin ciki inji Albani ba, anna hadha al-bina, cewa wannan gini qad buniya alaihi, an gini akan sa munzu qurunin, zamanin nuka masu yawa. In lam yakun qad uzila tilka al-qubbatul hadra al-aliya, in dai ba a gusar da wannan al-qubbatul hadra, wannan wato qubba koriya ta manzon Allah wadda kowa da ya hango ta san inda manzon Allah yake kenan. Wa uhida al-qabr sharif bin nawafid an-nuhasiyya, kuma ba a kewaye kabari maɗaukaki da annawafis, tagogi annuhasiyya wanda take na kaskon karau ba, wa zakharif, da ababan ado, wa sijib, da wannan shimfiɗu, wa gaira zalika, da wannan wannananka, mimma la yardahu sahibul qabr nafsihi. Yace wannan ai ko shi shugaban halitta sallama ba zai yarda da wannan ba. Ana ji ko? Eh, sai ke cewa bal qadara aitu. Albani ya ce ni na gani hina zurtul masjidan nabawiyyar karima, yayin da na ziyarci, kaji shi ziyartar da i masallaci ziyarta muku annabi muke ziyarta. Allah ka kiyaye mu da ziyartar masallaci. Masallaci ba ziyarta sake ba, babu inda ya zo a shari'a Allah ziyarar masallaci.
Abin da ya zo in ka zance ziyara to sai da makabarta, ziyarar kabari. Yawwa, amma ba wani hadisi kwata-kwata da ya ce ga hadisi ya ce a ziyarci masallaci. Yawwa, maganar la shaddu rihalu ba sunansa ziyara ba. Shaddu rihalu daban, ziyara daban. Mu abin da muke ziyarar kabarin manzon Allah muke. Yawwa, amma shi masallaci zuwansa ake yi. An gane? Yawwa, a je shi bi shaddar rihali ko kuma ba tare da shaddar rihali ba. Yawwa, shi sai ce yayin da ya ziyarci masallacin manzon Allah. Abin mamaki, masu bincike da Allah su bincike da Allah kafin Ibn Taymiyyah ya bayyana, akwai inda wani malami ya ce zurtu qabra, ay zurtu masjidan nabiyya, zurtul masjidan nabawi. An san an taɓa samun wanda ya wannan jawabin a duk littafin musulunci. In ka ji wannan to bayan Ibn Taymiyyah ne. Yawwa, an ka ce ziyara to kabari na manzon Allah yake magana. Yawwa, amma masallaci wannan zuwansa ake yi kawai, ba sunansa ziyara ba. To wata sharrabtu, ita na samu tasharrufi bis salami ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na gaishe da manzon Allah. Kaga wato shi assalamu ala rasulillahi ma wato a gane a matakin shi Albani da mabiyansa da yaransu shine shi kabarin manzon Allah albarkacin masallacin yake ci. Mu kuma a aqidar mu masallacin albarkacin annabi yake ci. Wannan shine kaida. Yawwa, saboda haka mu idan muka je kai tsaye gurin annabi muke zuwa. Yawwa, kai tsaye gurin annabi muke zuwa. Wannan shine kaida. Eh, ba a hana in ka shiga masallacin manzo Allah saboda ba a san irin halin da zaka samu kanka a gaban kabarin manzo Allah ba, ka fara nafila. An gane? Sannan ka tafi gurin manzon Allah. Amma in ka zo lokacin da ba nafila ake ba, zarce gurin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. To a shekara ta 1368 sai ce ra'aitu fi asfali ha'idil qabr shimali, sai na ga a ƙasan wato wannan shinge na kabarin shugaba a ɓangaren da ba na dama ba, sai na ga mihraban sagira, wata mihraba ya karama, wa wara'ahu, a bayan wannan mihraba din suddatun murtafi'a, wani tudu wanda yake mai dan tsayi, an ardul masjidi, absa wato absa kasan masallacin qalilan kadan, sai na ga wato ya dan daga wajen kadan. Isharatun, ishara ce ila anna hadha makana khasul lisalati, ishara ce zuwa wannan guri an keɓance shi ne don yin sallah. Wara alƙabar, bayan kabarin manzon Allah. Wannan fa Albani ne ke wannan jawabin. Sai ce fa ajibtu hina izin, sai ne mamaki a wannan lokacin, kaifa zallat hazihi zahiratul wasaniya, yaya wannan zahira na bautar gunki yawan zu qa'imatun fi ahli dawlat tauhid, a zamanin daular tauhidi. Ma'ana daular su, ku gane ba, daulolin baya da suka wuce kafin Saudiya, shi a gurin su ba daular tauhidi bace ba, yanzu ne daular tauhidi take. Sai kuma yake tuhuma ya aka bar wannan abin a daular tauhidi. Kaji ba jama'a, wala ta'jab ya akhi, kake mamaki ya kai dan uwana, faqad warisa zalika min shaykh islamihim. Eh, da shi wannan wato Abdul Aziz al-Barqi al-Yamani da shi Albani duk sun gaji wannan ne daga shehin musuluncin su, shine wa Ibn Taymiyya, a cikin faɗin sa a Majmu'ul Fatawa juz'i na 27 shafin 417 ya ce wa amma itiyanul qabr lis-salami alaihi, amma zuwa kabarin manzon Allah dan a gaishe shi, faqad istaganau anhu bi salami alaihi fi salati, sun wadatu gabarin wannan inda sun ce assalamu alayka ayyuhan nabi a cikin sallah. To mu ban wadatu ba, wallahi ban wadatu ba, muna da buƙatar zuwa. Allah kuma ya kai mu albarkacin manzon Allah. Wa inda dukhulil masjidi wal khuruj minhu, da yayin shiga masallaci da fitowa daga cikin sa, za a ce assalamu alayka ya rasulullah wajen fita, a wajen shiga, assalamu alayka ya rasulullah wajen fita. Wa fi itiyani ba'da salati maratan ba'da maratan, sai ce amma a ce mutum bayan an yi sallah sai ya zo ya ziyarci kabarin manzon Allah marra bayan marra, sai ce in ji Ibn Taymiyya fa, sai ce zari'atun ila an yuttahaza idan wa wasana. Kaga ashe ga inda suka kwaikwayo abin, wai wannan tsanantuwa ne zuwa a riƙi wannan kabarin idi, ma'ana ita kuma koma masa yau da gobe yau da gobe, kuma wa wasana, wa iyaz billahi. Wasa takifu ayyuhal qari ala tafasil rudud ala turhat Ibn Taymiyya. Eh, da sannu zaka tsaya afsa wato raddodin da Ibn Taymiyya zai sha a wannan littafi wa shi'ati da jama'arsa fil juz'i sani min hadha kitabi, a juz'i na biyu na Awasim al Muhammadiyya bi iznillahi ta'ala, insha Allah. To a wa fi kitabi Kaifa Nafhamu Tauhid, ya zo a cikin littafin Kaifa Nafhamu Tauhid. Wayannan duk muna kawo inda su a gurin su duk wanda ba haka ba batacce ne.
An fahimta ko? Gwara ma kafiran baya da su, kamar yadda muka kawo yanzu. A shafi na 16 na Ibn Bashmil ga abin da yake cewa Abu Jahalin wa Abu Lahabin, da Abu Jahil da Abu Lahab, a kasaru tauhidan, su ne fi yawan tauhidi. Ni ban taɓa sanin akwai tauhidi a wajen Abu Lahab ko Abu Jahil. Wa akhlasu imanan billahi, sun fi ihlasi na imani da Allah. Ka ji ba? Banda maƙaryata, ai aka samu tauhidi da ihlasi a wajen Abu Lahab da Abu Jahil. Minal muslimina, wai fiye da musulmai na zamaninsa, allazina yaquluna la ilaha illallah muhammadur rasulullah, wanda suke cewa la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, li'annahum yatawassaluna bil awliya'i was salihin, saboda suna tawassuli da waliyai da salihan bayi, da annabawa da waliyai. Abin mamaki, to wai waɗannan mutane ya suke suka zama? Ka zama kullun cikin kai a aqidarka ka kafarta wa'ancan, don na baya kafare ne, kai kaɗai ne musulmi. To sannan kuma Allah ka sauke. Wa yaqulu Muhammad ibn Abdul Wahhab nafsuhu, to shi Muhammad ibn Abdul Wahhab shi kansa yana faɗa, bari ku ta magana mai muhimmanci. Yana faɗa kamar yadda zo a cikin tarihi Ibn Gannam. Me yake cewa? Yace mashayikhi, shehunnaina ma, da Allah ku ji wannan magana da kyau, ma minhum rajulun, babu wani mutum daga cikin su Arafa ma'ana la ilaha illallah, wanda ya san ma'anar la ilaha illallah, wala ana, ni ma ban sani ba, hatta manna Allahu alayya bihi, har sai da Allah ya mun baiwa da shi. Anya wannan ba annabta yake kira ba kuwa? Ba da awa annabta yake yi ba kuwa wannan mutum? To hatta mana ka ce malamanka, tunda misali in kai karatu gurin malamai, ai da ba al-islam da da ake faɗa kenan ko? Ka ce malami na wani ya ce, haddasa ni fulan, haddasa ni Buhari haka ya ce, Muslim haka ya ce, duk malamai haka suka ce. To ka ce a shehunan ka ma ba san ma'anar la ilaha illallah ba, kai ma baka sani ba, hatta manna Allahu alayya bihi, har sai da Allah ya mun baiwa da sanin ma'anar la ilaha illallah. Summa kharaju min ash-shirki ba'da an amma shirka diyar al-islamiyya, sannan suka fita daga shirka bayan mushrika ta mamaye gidajen garuruwan musulunci. Da Allah ku ji wannan magana fa jama'a. Shi sa ce fa tabayyana min bayanin Ibn Abdul Wahhab, sai bayyana daga bayanin Abdul Wahhab annahu, cewa shi dan Abdul Wahhab ya ataqidu kufra nafsihi, yana da itiqadin kafircin kansa tukunna. Summa aslama, sannan ya musulunta, fa aslama nasu ba da musulunta, mutane suka musulunta bayan sa. To Allah ka sauke. To wannan naktafi bi hadhihi nuqulat, za mu yi da wannan cirowa, amma ba wai ta kare ba, akwai bayanai nan gaba. Eh, dan akwai bayanan da karara zaka ji harkar Boko Haram din a ciki. Eh, naktafi bi hadhihi nuqulat li'anna fil ikisari khurujan an al-mawdu'i. Idan mun ce za mu yawaita sai wannan abu ma daga bayanin mawdu'in da ake. Wa nasallallahu salama, muna neman Allah wato ya kuɓutar da mu. Wa fil khitam, ko mu tsaya haka ne? A tsaya, malami na tsaya kenan. To dama waƙar nan ce da muka ce za mu kata ta waƙar da shi Imam San'ani mai Subul Salam. An gane ko? Mai Subul Salam, sharin Bulugul Maram. Ya kusan tunda yayi mu'asara da zamanin shi dan Abdul. To saboda haka na gaya mana a can da aka ji ana ina ta ƙoƙari ana ta yana zabbi kan bid'a, yana tabbatar da sunna, sai yi rubutun waƙa. Ko salamun ala najdin wa man halla fi najdi wa in kana taslimi ala al-bud la yujdi. Yayi dogon bayani yana tayabansa, yana tayabansa, sai labari ya zo musu to fa ya kakkashe mutane yake yi, kashe al'umma yake yi, duk wanda bai bin shi ba to kafiri ne, mushriki ne. Bayan ya bincika ya tabbatar da haka, to sai yi waƙa. To ita waƙa ita za mu tashi nan gaba insha Allah.